هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
جزاك الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan haka muna wa Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda cikin ikonsa da ƙaddarawansa ya sake ƙaddara haɗuwanmu a wannan yammaci na Asabar wanda yake daidai da 22 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya lulluɓe mu da rahamarsa a wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan ibada shine masallaci na wannan wato masjidin da'awa. Kuma inda za mu tashi yau shine maudu'inmu shine magana akan abin da ya shafi tsai da sallah. Kamar yadda a ayar da muke ciki cikin Suratul Baqara aya ta 177, aya ce da take mana bayanin haƙiƙanin imani. Imani ba zai taɓa zamowa imani na haƙiƙa ba, imani ba zai taɓa tabbatuwa ba sai da tsai da sallah, ba yin sallah ba. Akwai masu da'awan imani cewa su muminai ne, su musulmai ne, suna sallah, amma sallah suke ba tsai da sallah ba. Akwai bambanci kuma tsakanin yin sallah da tsai da sallah. To Ubangiji Maɗaukakin sarki ya yi umarni ne da tsai da sallah, ba yin sallah ba. Saboda haka Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Jazakallahu khairan. Allah ya sanya mu a cikin waɗannan masu waɗannan siffofi da Allah ya zana, waɗanda su ne masu imani na gaskiya, imani na hakika. Ubangiji Allah ya ce imani ba shine fiskantan mahudar rana ba ko mafaɗar rana kawai shine ka zama mumini. A'a, imani ya haɗa da wanda sai mutum ya yi imani da Allah na gaskiya, sai mutum ya yi imani ya gaskata tashin kiyama gaskiya ne. Wanda ya yadda kuma tashin kiyama gaskiya ne, wasu ababen na saɓon Allah da wasu abubuwa na barin abin da Allah ya ce a yi ba zai yi ba, saboda ya yadda kiyaman nan gaskiya ne, kuma ya yi imani da mala'iku cewa gaskiya ne, kuma daga cikinsu akwai masu rubuta ayyukan mutane, duk abin da kake suna gadi suna rubutawa. Ya yi imani kuma da littattafan da Allah ya saukar gaba ɗaya wa dukkan annabawa, sannan ya yi imani da dukkan annabawan da Allah ya aiko. Wa atal mala ala hubbihi. Sannan imani bai tsaya nan ba kaɗai, ya haɗa da ba da dukiya akan kana sonta. Wannan duka ayyuka ne na imani. Mumini ba marowaci ba ne, mumini mai ba da abin da Allah ya bashi ne wajen taimakon addinin Allah da bayin Allah. Ya ba wa ainihin yakan ba da makusantansa na jini suna da haƙƙi a ciki, waliyatama marayu suna da haƙƙi cikin dukiya da Allah ya baka, wal masakin haka nan miskinai, wabna sabil haka nan matafi da guzurinsa ya yanke, wa firriqab haka nan wajen yanta bayi da fansa ga waɗanda aka rubuta musu fansa, ka biya yanda za su fanshi kansu, ko wanda aka yi garkuwa da su ka biya ka ‘yanta su ka cece su. Duka wannan yana daga cikin ayyuka na imani. Wayannan suke nuna mana imani ba kawai sallah ba ne ko faɗin kalmar la ilaha illallah ka ce kai musulmi ne shikenan, dole sai da aiki. Sannan daga ciki dole kuma Allah ya ce wa aqama sala, wannan shine maudu'inmu na yau, kuma suke tsai da sallah. Imani ba zai taɓa yiwuwa ba sai da sallah, domin sallah ita ce ginshikin addini. Idan babu sallah to babu addini. Don haka Ubangiji ya ce wa aqama sala, ai addaha ala akmali wajhin, wato ya ba da sallah ɗin bisa fiska mafi kamala, wa akwamihi, kuma fiska mafi zamowa daidai ya dawwama a kai, kamar yadda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da tsayi da sallah a cikin Suratul An'am aya ta 72. Allah ya ce wa aqimus salata wattaquhu.
وأقيموا الصلاة واتقوه وهو الذي إليه تحشرون.
Ubangiji Allah ya ce ku tsai da sallah. Galibi in an zo maganan sallah zaka ga Allah yana magana ne akan a tsaida ta, aqimu aqimu, ba sallu kawai ba ku yi sallah. A yayin da wasu sallah kawai suke yi amma ba sa tsai da sallan, shi kuma Allah cewa yi a tsai da sallan a yi ta daidai. Wannan Ubangiji a wannan ayin ya ce wa aqimus salata, ku tsai da sallah, ku daidaita ta, ku yi ta daidai yanda aka karantar da ku, yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin ta. Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah Kamar yadda kuka ga nake sallah, irin sallah ta Annabi za ka yi, da nutsuwa da daidaituwa da sunnoninta da mustahabanta, komai ka tsaya ka yi ta tsab yadda Annabi yake yi. To Allah ya ce ku tsai da sallah, wannan shine tsai da sallah. Wattaquhu, Allah ya ce kuma ku ji tsoron Allah. Abinda Allah ya ce ku yi, ku yi. Abinda Allah ya ce ku bari, ku nisanta, ku bari. Wa huwa allazi ilaihi tuhsharun, shi Allah nan fa shine wanda za a tada ku zuwa gare shi bayan mutuwa, kuma zai muku hisabi kan duk abin da kuke aikatawa. Wannan aya ko wannan umarni yana nuna kulawan da Allah ya yi game da al'amarin sallah da kuma ƙima da sallah take da shi a wajen Allah azza wa jalla, ta yanda yake nuna cewa abin da ake nema ga musulmi shine an yuqimaha haqqal qiyam, ya tsaida sallan nan, ya yi ta daidai haƙiƙanin tsaida ta. Saboda haka yayi sallah, sallah irin yadda shari'a ta shar'anta, da sharuɗanta, da rukunanta, da wajibanta, ya zo da hushu'inta, kar ya zo ya yi sallan yadda aka siffanta amma kuma ba hushu'i. Ya zo da ita da hushu'i da mustahabbanta da ruhinta. Ya yi sallan da zuciya wacce take halartacciya, ba yana sallar zuciyarsa tana wani waje gaba ɗaya ba, har ya gama bai san me yake ba ko raka'a nawa yayi, bai san me ya sallata ba. Hatta ya kunu laha asar, ana so sallar nan har ta yanda za ta yi wa mutum tasiri a rayuwarsa, ta yi tasiri a ɗabi'unsa, domin idan mutum yana tsai da sallah, to sallar nan takan yi tasiri cikin ɗabi'unsa, halayyansa, takan hana shi miyagun ayyuka, miyagun ɗabi'u, munanan halayya. In dai mutum yana tsai da sallah yanda ya kamata, to za ka ga ɗabi'arsa da halayyansa daban. Saboda Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna sala wa aqimis sala, inna salata tanha.
إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.
Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, sai da ya kawo nunu taukid, nunun na ƙarfafa magana, ya ce lallai ita sallah kuma wa man asdaqu minallahi qila, ba wanda ya kai Allah gaskiyar magana. Allah ya ce lallai ita sallah tanha anil fahsha'i wal munkar, tana hana ayyukan alfasha, tana hana ayyukan munkari, munanan ayyuka, sallah tana hanawa. Sai dai in ka ga sallar ka ba ta hana ka wannan, to akwai matsala a sallar. Ko dai baka iya sallar ba, ko kuma ka iya sallar ba ka yin abin da ka sani ka koya yanda ake yin ta, ba haka kake yi ba. Amma in za ka yi ta daidai, ka tsaida ta yanda ya kamata, to tabbas za ta hana ka alfasha da munkari. Fasalatu lati tanha anil fashai wal munkar. Saboda haka ‘yan uwa mu gane sallar da take hana alfasha da munkari ba fa kowace irin sallah ba ce. Sallah ce wacce ake yin ta irin ta shari'a, wanda ake yin ta daidai yanda shari'a ya tsara a kan lokacinta da sunnoninta da mustahabbanta da komai nata. Ana yin ta daidai bisa karantarwar shari'a da khushu'i, wanda mai sallar a cikin sallar yakan fuskanci Allah a sallar da zuciyarsa baki ɗaya.
To irin wannan sallar ita ce take hana mutum alfasha, take hana shi munkari. Duk aikin mummunan aiki zai ji yana kyama, bai so. Amma in ba irin wannan sallan ba, to za ka ga mutum yana ta sallah, shine cuwa-cuwa, shine cin haram, shine zalunci, shine zub da jini, shine ta'addanci, shine ayyukan kaba'ira, manya-manyan laifuffuka, zina da sauransu, duk kuma yana sallah. An ka bibiye ka ga musulmi ne kuma yana sallah. To wannan sallar ba daidai yake yin ta ba, sallah ce irin ta shari'a ba. Domin in yana yin ta yadda ya kamata, ya ba ta hakkinta da khushu'i da halarto da zuciyarsa a cikin sallar, to za ta dinga hana shi alfasha da aikin mummuna da munkari, duk wani mummunan aiki da abubuwa waɗanda suke masu halakarwa. Saboda haka, wal ilmu inda Allah, Allah shi ya sani. Amma yawancin sallan mutane sallah ce da wacce take la ruha fiha wala khushu, sallah ce da babu ruhin sallan, babu khushu'i a cikinta. Shi yasa zaka ga ana sallar, amma sallar ba ta bambanta shi da wanda ba musulmi ba. Yana sallah amma duk abin da Allah ya haramta, ayyukan alfasha yana yi. Kamata ya a ce mai sallah ya nisanci wa'annan, sallarsa ta hana shi alfasha da munkari. Duk lana sau biyar za ka zo ka gana da Ubangijinka, ka tsaya a gabansa, kana ganawa da shi, kana roƙonsa, ihdinas siratal mustaqim, ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, siratal lazina an'amta alaihim, hanyar wanda kai ni'ima gare su, annabawa da salihan bayi, gairil magdubi alaihim waladdallin. Kana roƙon Allah banda hanyar batattu, hanyar Yahudawa, hanyar Nasara. To duk wanda yake sallah yake bata hakkinta, to zai rabauta, sallar nan za ta hana shi alfasha. Shi yasa Ubangiji in ya tashi umarni da sallah sai ce mana mu tsai da sallah, ba cewa yake yi sallu ku yi sallah ba. To su kuma mutane kawai sallan suke yi. Za ga wani ya shekara da shekaru yana sallah, amma har yanzu bai iya sallar ba. Shi dai tun da ya tashi, tun tashinsa iyaye da kakanu suna sallah, kawai shi ma yana sallah, kuma bai damu ya koyi sallan nan ba, ya san hukunce-hukuncenta, ya san me yake ɓata ta da sauransu. To ta yaya zai rabauta? Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kad aflahal mu'minun.
قد أفلح المؤمنون.
Ubangiji, na'am.
الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
Jazakallahu khairan, Allah ya sanya mu a cikinsu. Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yake cewa qad aflahal mu'minun. Allah ya ce muminai sun rabauta. Muminai sun rabauta. Suwaye wa'annan muminai masu samun rabo wanda za su rabauta?
Da gidan aljanna, su samu abin da suke so, a tsare su daga duk abin da ba sa so. Allah ya ce su ne allazina hum fi salatihim khashi'un. Bai ce masu sallah ba, sai ya ce waɗanda su ne a sallolinsu suke khushu'i, suna masu khushu'i a sallansu, suna sallar da zuciyarsu, ba suna sallan ba ne a rafkane. Yana sallah amma duk hankalinsa yana ofis ɗinsa ko kasuwansa ko wani abu daban, kuma ba zai yi sallan a kan lokaci ba, ko kuma ba nutsuwa, ba daidaituwa, kaf kaf kaf, an yi an tashi. To su muminai masu rabauta su ne masu khushu'i a cikin sallansu, kuma su ne waɗanda suke anil lagwi mu'ridun, game da abubuwa na lagau suna kau da kai, suna bijirewa duk wani abu na lagau, maganan batsa, maganan da bata da amfani. Wallazina hum lizakati fa'ilun. Kuma daga cikin siffofinsu su masu rabautan nan su ne waɗanda suke ba da zakka. Game da zakka na dukiya suna ba da ita in Allah ya ba su dukiya ta kai nisabi, sukan ba da haƙƙin zakka. Sannan kuma game da kawunansu suna tsarkake kawunansu daga dauɗa na zunubai, na sakaci da sallah, na watsi da addini da ayyukan saɓo, sukan tsarkake kansu. Wallazina hum li furujihim hafizun. Kuma su muminai ɗin nan masu rabauta su ne waɗanda game da al'aurorinsu suna tsare al'auransu, ba sa sa ta sai a inda Allah ya halatta, ba sa zina, ba sa liwaɗi, ba sa maɗigo in mata ne, ba sa wasa da gabansu wajen fidda mani biyan buƙata. Duka wannan hanya ce wacce take haramtacciya. Allah ya ce su muminai masu rabauta duka wa'annan ba sa yi, ba sa biyan bukatansu na sha'awa illa ala azwajihim, sai ga matattakinsu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abin da hannayensu ya mallaka, kuyangu da suka mallaka bayinsu, to ya halatta su sadu da su, wanda yanzu babu su a nan dai mu cikinmu. To Allah ya ce fa innahum gairu malumin, su waɗanda suke biyan sha'awansu ga matattakinsu na aure, su ba abin zargi ba ne, ba su da laifin komai. Sha'awarsu ta taso su je su biya bukatansu ga iyalansu, lada ma za a ba su, ba zunubi ba. Saboda haka Allah ya ce famaniftaga wara a zalik, duk wanda ya nemi wata hanya bayan hanyar aure da baiwa da in Allah ya mallaka masa, ya nemi wata hanya da zai dinga amfani da ita na biyar bukatarsa, ko ta hanyar luwaɗi, ko ta hanyar maɗigo, ko ta hanyar wasa da gabansa, ko kuma ta hanyar sayan abin da ake ce mata dumya. Yanzu wai ya kai ma har an yi mace na roba, mace wacce mutum zai je saye ta, an yi ta ne kamar mace komai, ba ruwanka da mata ta ɓata ma rai, sai ka saye ta kawai ka kunna ka biya buƙatarka. Wal iyazu billah. To duk wata hanya Allah ya ce famaniftaga wara a zalik, duk wata hanya da mutum zai yi amfani wajen kauda sha'awarsa ba ta hanyar aure ba, to Allah ya ce masu yin wa'annan, wannan su ne masu ƙetare iyaka. Fa'ula'ika humul adun wallazina hum li amanatihim ra'un. Sannan Allah ya ce su muminai masu rabautan nan su ne waɗanda suke game da amanoninsu suna kiyaye amana, ba sa ha'inci, ba sa cin amana. In an ba su amana za su ba da ita yanda aka ba su. Wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Sannan Allah ya ce Su muminai masu rabautan nan su ne waɗanda suke game da sallolinsu suna kiyaye salloli a kan lokaci, ba sa yin sallah a lokacin da ba lokacinta ba, ba sa yin sallah, ba sa barin sallah har lokacin ta fita. Domin da wanda zai jinkirta sallah ya ƙi yin sallan azahar da la'asar sai da magariba, ya gama leburancinsa ko ya gama kasuwancinsa ko ya gama aikin ofis ɗinsa, bayan magariba ko da magariba ya zo ya yi sallan azahar da la'asar ko la'asar bayan lokacinta ya fita, to wannan da shi da wanda ya yi sallah kafin lokacinta duka ɗaya, don ba bambanci. Wanda ya sallar magariba da azahar yana da sallah? Ko kuma yanzu in ka tashi ka ce bari in yi magariba ta yanzu kawai, sallar ta yi? Me yasa? Saboda lokaci bai yi ba ko? To kazalika wanda ya ƙi yin sallar lokacin ya sallan ya yi, yana hidiman gabansa, harkar duniyarsa, bai yi sallan ba har lokacinta ya fita, idan ya yi ta yi? Wasu sukan ce ta yi, don haka ma zai ce ai zai yi, zai biya. Me za ka biya in za ka shekara 1000? In dai wanda ya yi sallan magariba yanzu, in dai yi sallah shekara 1000 yana magariba yanzu, za a karɓa, za ta yi? To kazalika wanda ma ya barta lokacinta ya fita ba tare da uzuri na shari'a ba, to ita ma babu ita. Kuma sallah ba abin da Allah ya ƙi daga ƙafa a kansa irin sallah wajen ba da uzuri. Rashin lafiya bai hana a yi sallah. Ko kana gadon asibiti an ɗora ma ruwa, ko kana cikin najasa, lokacin sallar za ta fita, ba kuma yanda za ka yi ka kawar, haka za ka yi sallar. Ba a yadda a ce sai ka samu lafiya ba, sai ka samu sauƙi. A wajen yaƙi ana bin mutum za a kashe, lokacin sallah zai fita, aka ce haka zai yi sallar. Ba a yadda a ce sai ya samu ya nutsu sannan ya yi ba, ko an daina yaƙi, in dai lokacin sallah zai fita. Ko paralyze mutum ya yi, gabansa ba inda zai iya motsi, amma in dai matuƙar yana cikin hankalinsa, in mace ce kuma ba tana cikin jini na al'ada ba ko na biki, wannan kawai shine zai hana sallah wa mutum, ya zamo ya fita a hankalinsa, bai cikin hankalinsa. To ko kuma mace ba ta cikin tsarki, tana al'ada ko tana jinin biki, amma don tsananin ciwo haka zai yi sallar. Iyaka in ba za ka iya ba, ka yi yanda ya samu. In ba za ka iya a tsaye ba, ka yi a zaune. In ba za ka iya a zaune ba, ka yi a kwance. Kai in ma ya zamo ba za ka iya motsawa ba, mutum ya yi paralyze, da ido zai yi sallan. Ba a yadda a ce ya daina sallah sai ya samu sauƙi ba. Ko da ido za ka yi da ishara, ka kalli inda kake sallah. In kana ka kaddara kana tsaye kenan, in ka zo ruku'u ka kalli ƙasa da nan, in ka zo sujjada ka kalli ƙasa da nan, haka dai za ka yi. Amma ba a yadda ka bar sallar ba. To sai akan neman duniyarka ko harkokinka za ka bar sallar lokacinta ya wuce, bayan Allah ya ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Ubangiji Allah ya ce lalle ita sallah ta kasance akan muminai aba ce da aka wajabta ta, aka fallanta ta, aka rubuta ta, aka sanya mata lokaci. Idan ba a wannan lokacin da Allah ya ce a yin ba kai, to ba ta yi ba, matuƙar babu uzuri na shari'a. Ba bacci mutum yake ba, mai bacci ne in ya farka sai ya ga lokacin sallah ta wuce, to dama an ɗauke alƙalami akan mai bacci sai ya farka, yana farka wannan sai ya sallah.
Amma inda idansa biyu ya bari har lokacin ya fita, to wannan laifinsa ya fi ƙarfin ya biya, sai dai ya ta neman gafaran Allah. In Allah ya ga dama ya gafarta masa. Saboda haka sallah, Ubangiji Allah ya umarni ne da tsai da ita da kiyaye ta. Kuma masu tsai da sallah suna kiyaye sallah su ne wanda sallansu take hana su alfasha da munkari. Da haka daga cikin siffofin muminai masu rabauta, Allah ya ce su ne wallazinahum ala salawatihim yuhafizun, su ne masu kiyaye sallolinsu. Allah ya ce to irin wa'annan masu wa'annan siffofi sai ka je ka bi ka gani ka cika duka wa'annan siffofin ko ba baka cika ba. In ka siffantu da wa'annan siffofi duka, sai ka gode wa Allah, ka ci gaba da roƙon Allah da dagewa, Allah ya baka sabati har ka mutu akan wannan. In kuma akwai ababen da baka yi, baya daga cikin siffofinka wa'annan siffofi na muminai da su rabauta, to ka yi ƙoƙari ka siffantu da wa'annan ababe. Allah ya ce wa'annan masu wa'annan siffofi su ne alwari suna, su ne magada, magada mai aljannar firdaus. Allah ya ce allazina yarisuna firdaus wa hum fiha khalidun, su ne waɗanda za su gaje gidan aljanna suna masu dawwama a cikinta, ba mutuwa ba fita. Allah ya sanya mu a ciki. Saboda haka Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da kiyaye sallah. A wata aya cikin Bakara Allah ya ce hafizu ala sala ala fafi
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ku kiyaye sallah, ku kiyaye sallah, ba ku rinka yin sallah kaɗai ba, ku kiyaye ta, ku dinga yin ta a lokacinta, ku dinga yin ta yanda shari'a ta ce a yi ta, ku dinga yin khushu'i, ku dinga yin ta da zuciyarku. Wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya kuma ga Allah kuna masu shiru, masu nutsuwa. Saboda ita sallah ita ce ginshikin addini, ita ce kan al'amari gaba ɗaya, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ra'asul islam, ra'asul amri al-islam, babban al'amari dai shine musulunci. Bayan musulunci, ka yi kalmar shahada, ka yadda da musulunci, ka yi imani, rukunnan imanin nan duk ka yadda da su, to sai as-salat. Na ginshikin addinin musulunci ita ce sallah. Don haka ya ce wa umuduhu as-sala, ginshikin musulunci ita ce sallah. Wa zirwatu sanamihi al-jihad, ƙwaloluwan ɗaukaka kuma da mutum zai kai a wannan addini na musulunci shine a ce ya yi shahada, ya yi jihadi. Kuma ita wannan sallah ita ce farkon ma yuhasabu bihi al-abdu yawmal qiyama, abin da za a yi wa bawa hisabi da shi ranar tashin kiyama cikin ayyukansa. Saboda haka idan aka samu ta yi kyau, sallansa ta yi kyau, fa in salahat faqad aflaha wa anja, in ta yi kyau to ya rabauta, ya tsira. Wa in fasadat, in kuma sallar nan ta ɓaci, faqad khaba wa khasira, to mutum ya taɓe ya yi hasara, mutum ya taɓe ya yi hasara, Allah kiyaye. Saboda haka Allah yake cewa wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah ya ce ka tsaida sallah. Kun ji, ka tsaida, aqimi salata ya ce, bai ce salle ba. Ka tsaida sallah, lalle sallah tana hana alfasha da munkari. Hakanan Allah da ya tashi siffanta mutanen kirki salihan bayi sai ya ce wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamu sala.
الذين يمسكون وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce salihan bayi su ne waɗanda suke riko da littafi Alƙur'ani tare da sunna hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su ne hanyar tsira. Wa aqamus sala, su ne kuma waɗanda suke tsaida sallah, su yi ta akan lokacinta, su yi ta irin yadda aka karantar a yi ta. Allah ya ce to lalle mu la nudi'u ajral muslihin, ba ma tozatar da ladan mutanen kirki salihan bayi. Ita sallah ita ce mafificiyar ayyuka. Hadisi daga Abdullahi dan Mas'ud ya ce, na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wataran na ce masa ayyul a'mal ahab ilallah, wai shin a cikin ayyuka gaba ɗaya wani ayyuka ne ya fi soyuwa ga Allah Maɗaukakin sarki a cikin ayyuka? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa as-salatu ala waqtiha, aikin da ya fi soyuwa a wajen Allah bayan mutum ya musulunta ya yi imani shine sallah a kan lokaci. Ya sake ce na tambayi manzan Allah summa ayyu, sannan me? Kala summa birrul walidain, ya ce sannan biyayya wa iyaye. Qultu summa ayyu, ya ce na sake cewa sannan me kuma? Kala ya ce summa jihad fi sabilillah, sannan jihadi wajen ɗaukaka kalmar Allah. Damura bin Hubayb yake cewa lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala shay'in yurfa, abu na farko da za a ɗauke a cikin wannan al'umma shine amana da kuma khushu'i. La takadu tara khashi'an, kusan zaka ga kusan da wuya ka samu mutum mai khushu'i. Wallahu almusta'an wala haula wala quwwata illa billah. Saboda haka ya ku ƴan uwa mu sani cewa ita sallah ita ce ginshikin addini, ita ce mafi mahimmancin rukunai daga cikin rukunan musulunci guda biyar bayan kalman shahada imani. Abu na biyu sai sallah. Sallar nan Allah ya fallanta ta ne ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a daren da aka yi Isra'i da shi, tafiyan dare, daga nan aka haura da shi sama, aka yi mi'iraji da shi, wanda a can sama sammai bakwai aka farlanta sallan salloli 50. Saboda ramar Allah aka dinga haffafa ta, aka sauƙaƙa ta har ƙarshe aka mai da ita biyar, kuma za a ba da ladan 50 ɗin kowane ɗaya kai ninki 10 ne, kaman kayi sallah 10 ne. Wannan kuma rahama ce ta Allah da yi wa bayi sanin halinmu da rauninmu, su ya wajabta mana mu dinga kiyaye wannan sallar. To amma in ka lura sai ka ga har a hakan a biyar ɗin da aka bar shi har yanzu wasu suna gazawa daga cikin mutane wajen ba da sallar gaba ɗayanta. Za su yi ta ne da nauyin jiki da lalaci da ƙyar, wasu ma su yi wani ba za su yi wani ba. To ina da a ce kuma tana nan a 50 ɗinta ne. Sannan yana daga cikin tsayi da sallah yinta a cikin ga maza, mutum ya je masallaci ya yi tare da jama'a, matuƙar babu uzuri da ya halatta masa yin sallar shi kaɗai, to wajibinsa ne ya je masallaci ya yi sallah tare da mutane. Domin Allah cewa yake wa aqimu salata wa atu zaka.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Da Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya tashi umartan mutane da tsai da sallah, sai ya ce ku tsai da sallah, ku ba da zakka, sai ce warka'u Ma'ar raki'in, kuma ku yi sallah tare da masu sallah, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Wannan zikrul juz'i ne wa iradatul kulli. A ilimi na balaga za a ambaci wani ɓangaren abu. Kun ga ruku'i wani ɓangare ne na sallah, so sai aka ambace shi ku yi ruku'u ana nufin ku yi sallah. A larabci a balaga wannan abu ne na balaga, na ƙwarewa wajen iya magana, a ce ku yi a ambaci wani ɓangaren abu ana nufin gaba ɗayansa. Saboda haka warka'u ma'ar raki'in yana nufin ku yi sallah tare da masallata, kenan a yi jam'i. Fallahu subhanahu wa ta'ala amara bi ikamati sala. Allah madaukakin sarki za mu ga a wannan aya ya yi umarni da tsai da sallah a lokutanta da aka iyakance, tare kuma da jama'a a cikin masallaci. Ka je masallaci ka yi sallar, kar ka jinkirta ta gabarin lokacinta. Kuma zuwa masallacin nan wani ƙarin falala ne da lada a kai. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa duk wanda ya kyautata alola a gidansa, ya yi ta da kyau yanda manzon Allah ya karantar, ya fita ya nufi masallaci, ba abin da ya fidda shi daga gida sai don wannan sallar, ba don yana da efi da wani ba, za su gana da wani, a'a, dan sallah ya je, to babu wani taku da zai yi face ana kankare masa zunubai, ana rubuta masa lada har ya isa. In ya isa kuma yana jiran sallah, mala'iku za su yi ta masa addu'a, Allahumma gfirhu, Allahumma arhamhu, Allah ka gafata masa, Allah ka ji kansa, har liman ya zo a yi sallah. Za a yi ta rubuta masa ladan sallah matuƙar sallah yake jira. Ya yi magariba yana jiran isha, ko azahar yana jiran la'asar, a wannan tsakanin za a yi ta rubuta masa ladan sallah yake ko a zaune yake, mala'iku suna ta masa addu'a. Saboda haka wala tu'akhiru an waqtiha illa li uzri. Ita sallah tsai da ita ake yi, a yi ta yanda shari'a ta shar'anta, ba a jinkirta ta gabarin lokacinta. Ana so a tsai da sallah ne a yi ta cif yanda shari'a ta karantar, a zo da dukkan rukunanta, farillanta, sharuɗanta, wajibanta, nutsuwa, daidaituwa. Duk wanda ya ba sallah ba nutsuwa, to babu sallar. Sallar ba daidaituwa, babu sallar. Dole sai ya yi ta da kushu'i. Kuma wannan yana daga cikin duka in an haɗa tsai da sallah. Saɓanin yadda wasu suke sallolin, wasu kan ma ba su sallar ma gaba ɗaya, kuma kaji ya ce shi musulmi ne. Kamar yadda a nan jihar Bauchi, a jihar Bauchi a nan Ningi Local Government, an samu wani ƙauye Jirgagu ne kome, wasu mutane ne a wajen su musulmai ne, suke cewa ga karatun Alkur'ani amma fa ba sa sallah. Sallah kwata-kwata duk garin ba masallaci. Kuma in ka Kur'ani gashi nan, amma sallah su ba sa sallah. Kayansu kuma farare suke sawa, kowa a garin farin kaya ne. A nan wajen Ningi suke Jirgagu. Sai da 'yan da'awa, Allah ya saka musu da alkhairi, suka fara shiga, yanzu an samu an gina musu masallaci, sun fara sallah. Har yanzu akwai saura dai, amma wannan babban ƙauyen da suke da yawan an dai gina masallaci a wajen. Kuma an ka taɓa su musulmai ne amma ba sallah, to wani musulunci ne ba sallah? Fatariku sala kafirun, shi wanda fa baya sallah fa malaman musulunci suka ce ma kafiri ne. Duk azuminsa, duk hajjinsa, duk karatun Kur'aninsa, duk abun nan, in ya bar sallah to ya zama kafiri. Wannan shine Magana mafi inganci daga cikin maganganun malamai, kamar yadda as-sama'atu Sheikh Ibn Baz, Allah ya ji kansa, yake faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'ahadu lazi bainana wa bainahum as-sala. Bambancin da ke tsakaninmu da su, su suwa ne? Arna kafirai. Yace ita ce sallah. Faman tarakaha faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah, ya daina sallah, ya kafirta. Malamai suka ce tariku sala la yuzawwaj, wanda baya sallah ba za a masa aure ba, za a bashi mata ba, ba za a ɗaura aure da shi ba. Wa iza mata la yugsal, idan mutum ya daina sallah, ya bar sallah, to in ya mutu ba za a masa wanka ba. Wala yukaffan, ba za a masa likafani ba. Wala yutfan fi maqabiril muslimin, in dai ya daina sallah, baya sallah, ba za a bisine shi a makabartan musulmai ba. Bal yutfanu fi sahara, kawai sai a je jeji bayan gari a tona rami da kayan jikinsa kawai a jefa shi, tunda baya sallah kwata-kwata, ya daina sallah. Wala yuras, kuma ba za a gaje shi ba. In kuma babansa ya mutu ko ɗansa ya ce a bashi gado, ba za a bashi ba. Shi kuma in ya mutu ba za a gaje shi ba, kawai sai dai a ɗauki dukiyan na kusa da shi kawai su ci, ba wai maganan gado ba. Shi kuma in wani nasa ya mutu ba, in an zo rabon gado, ɗansa ya mutu ko babansa, ba za a raba da shi ba. Allah ya sauke. Saboda haka sallah ita ce kashin bayan addini. Mu tsai da sallah, mu koyi sallah irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mu yi ta yanda muka koya, yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yin ta. Wasu suna sallan masha Allah, amma kuma ba yanda aka ce ayi ba. Za ka samu yana sallan amma ba cika ruku'u, ba cika sujjada, nan da nan kawai zai zo ya kakkafa sallan ya tashi. To irin wannan sallah kusan ɗaya da babu ne, domin wani ya taɓa zuwa ya yi sallah, ya zo ya yi wa Annabi sallama, Annabi ya ansa ya ce je ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Ya sake zuwa ya sake, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa je ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. Ya sake zuwa ya je ya sake, ya sake dawowa ya Annabi sallama, Annabi ya amsa ya ce je ka yi sallah, ba ka yi sallah ba. To a nan ne ya ce ba shi fa iya abin da zai iya ke bai san yaya zai ba. Annabi ya koya masa ya ce kaga in kai ruku'u kar ka ɗago sai ka daidaita raki'an, kana mai ruku'u ka nutsu ka daidaitu sannan ka ɗago. In ka ɗago sai ka daidaita a tsaye cir, kowane ƙashi ya koma inda yake, sannan ka yi sujjada. In ka yi sujjada sai ka nutsu a sujjadan ka daidaita, ba ana yi kaman an sa goshi a wuta, ana yi Allahu akbar an ɗago. Ka je ƙauye, ka je kasuwannin ƙauye, ka ga yadda ake sallah. Kai a cikin garin ma, ka je wasu wurare banda irin garin Bauchi, ka ga yadda ake sallah. Wanda irin wannan sallah babu nutsuwa, babu daidaituwa, kuma irin sallan nan ne ta musi'u bi salatihi. To Annabi ya ce masa da ka mutu kana irin wannan sallan, kuma da ka mutu baka sallah. To fa irin wannan sallan ne Allah yake cewa fawailul lil musallin. Ba masu marasa sallah aka ce ba, masu sallah. Allah ya ce wailu ta tabbata gare su. Wailun nan wata rijiya ce ta azaba a jahannama. Aka ce ta tabbata ga masu sallah, amma wasu irin sallah? Wace irin sallah? Allazina hum an salati
الذين هم عن صلاتهم ساهون.
Su ne waɗanda suke sallan suna gafale, suna rafkane, ko kuma za su yi sallan ba sai sun gama Shugulgulan duniyansu za su zo su yi ta kafkaf tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma cewa yi sallu kama ra'aitumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka ga nake yin sallah. Saboda haka mu tsaya mu gyara sallarmu, mu tsaya mu daidaita sallarmu, mu zamo masu nutsuwa a sallarmu. Hadisin Abu Huraira ya tabbata cewa dakala rajulan masjida, kamar yadda nake gaya mana ɗazu, wani mutum ya shiga masallaci. Da ya shiga masallaci a daidai lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam jalisun fi nahiyatil masjid, yana zaune a wani shashi, wani ɓangare na wannan masallacin. Sai mutumin ya zo ya yi sallama, Annabi ya amsa masa. Bayan ya yi sallah kenan, sai ya ce masa irji fasalli, kamar yadda na gaya mana ɗazu, koma ka je ka yi sallah, har sai da suka yi uku. Ya je ya dawo ya ce koma ka je ka yi, ba ka yi sallah ba, ya je. Al'imamu Bukari ya fitar da hadisi. To idan ka dubi wannan, ka dubi yadda ake sallah yau, za ka ga akwai matsaloli yadda mata suke sallah da wasu mutane a kasuwanni, a ƙauyuka. To lalle ne mu zamo masu tsai da sallah, ba masu yin sallah ba. Ubangiji yana umartar mu ne da tsai da sallah, kuma imani ba kawai shine ka yinka yin sallah ba, a'a, ka dinga tsai da sallah. Imanin mutum ba zai inganta ba sai ya hada da tsai da sallah, kamar yadda wannan aya take nuna mana. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda suke masu tsai da sallah. Kuma a nan za mu tsaya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu ga dukkan alkhairansa da yake cikin waɗannan kwanaki da suka rage. Allah ya gama mu da su. Allah madaukakin sarki ya sanya mu daga cikin bayinsa waɗanda zai ‘yanta gabarin shiga wuta har abada. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi. Allah ya san bukatan kowa, duk wani mai buƙata na alkhairi Allah madaukakin sarki ya biya masa bukatansa. Masu damuwowi Allah ya yi musu damuwoyinsu. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Mata masu juna biyu Allah ya sauke su lafiya. ‘Yan uwanmu da suke cikin tashin hankali da fitintinu a wasu yankuna na wannan ƙasa da ma duniya gaba ɗaya, Allah ya kawo musu mafita, Allah ya yaye musu. Allah ya zaunar mana da ƙasanmu lafiya. Allah ya zaunar da musulmai a duk inda suke cikin aminci. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu daga cikin wa'inda zai ‘yanta ya musu gafara a wannan wata. Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min da'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alaina masa'ib ad-dunya wal akhirah. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا, وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان, واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين.
إن شاء الله.